Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya shiryar da mutum guda ta dalilinka, ya fi alkhairi gare ka fiye da a baka jajjayen raƙuma. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon rahama, zan tambaye ka rayuwar duniya da ta lahira. Ya manzon Allah, ina son in zama mafi sani a cikin mutane. Amsa, sai ya ce, ka ji tsoron Allah, ka bi dokokinsa. Ina son na zama mafi arziki a cikin mutane. Amsa, sai ya ce, ka zama mai wadatar zuci. Ina son na zama wanda ya fi kowa a cikin mutane. Amsa, sai ya ce, ka zama mai amfanarwa. Menene zai kare ni daga shiga wuta? Amsa, sai ya ce, ka zama mai yawan yin azumi. Ina son na zama mafi adalci a cikin mutane. Amsa, sai ya ce, ka soma ɗan uwanka abin da ka soma kanka. Ina son na zama mafi amfanin mutane a gurin Allah. Amsa, sai ya ce, ka yawaita tuna Allah. Ina son imani na ya zama ingantacce. Amsa, sai ya ce, ka gyara halayenka. Menene yake huce fushin Allah subhanahu wa ta'ala? Amsa, sai yake ba da zakka a ɓoye da kyautata wa ‘yan uwa. Wane zunubi ne ya fi muni a wajen Allah? Amsa, sai yake mummunar hali shine rowa. Ina son na zama mafi biyayya ga Allah. Amsa, sai yake ka bi umarnin Allah, ka zama mafi rinjaye a gurin Allah. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin, amin. 130 Man TV, wannan shine sabon channel namu wanda muke ɗora shirye-shiryenmu. Idan wannan shine farkon zuwanka, to ka danna wannan alamar, wato subscribing. Mun gode da ziyartar wannan channel. To Allah saka mana da alkhairi.